Salatu wassalamu ala rasulillah lissafi a gadin kira lazim ya himmata shaqa idri lana bi hadha al-madari wal ta'dibi bi nazaratin ta'ti lana bi zafari. Jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa ko saduwa a wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Markazi Shababul Faida TV, a wadda take gabatar muku da shirye-shirye iri daban-daban. A wannan lokaci kuma a yau za mu gabatar da shirin nan namu mai suna a Miƙo Hannu Mu Je Mu, wanda muna tare da babban baƙonmu daga ƙungiyar ɗalibai wanda muka samu amsa gayyatansa daga ƙungiyar ɗalibai ta ƙaramar hukumar Lere mai suna Lalgosa. Babban baƙon, muna maka barka da zuwa.
A to, alhamdulillah, ina godiya. Allah ya saka da alkhairi. Abin da mun zo yi kuma Allah ya ba mu ikon yin shi a lokacin da ya kawo mu, mu samu abin da za mu samu cikin yadda Allah da Ubangiji.
Amin. Alhamdulillah, muna da tsare-tsare kamar haka wanda za mu buƙaci babban baƙonmu zai yi haƙuri da tambayoyin da za mu masa. Kafin mu shiga cikin shirin, ban sani ba ranka daɗe, zan ce ko comrade, za mu so babban baƙonmu ya gabatar mana da sunan shi.
To alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Usman Tanimu, wanda aka fi sani da Hakimi Junior, a jagoran ɗalibai waɗanda suke karatu a jami'ar kimiyyar da fasaha ta Aliko Dangote da yake jihar Kano a cikin garin Wudil, a nan garin Saminaka, wanda yake karatu a cikin jami'ar fannin harkar ilimin noma, wanda yake aji 400 a yanzu haka. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, to ranka daɗe, muna godiya. Kafin mu tsunduma cikin tambayoyi da kuma bayanai a cikin wannan shirin, ranka daɗe, kamar sunan wannan ƙungiya taku, ban sani ba wane yare ne dai an kira Lalgosa, Allah sa na faɗi sunan daidai. Menene ma'anan wannan suna na wannan ƙungiya?
Alhamdulillahi, sunan ƙungiyar mu Lalgosa, wanda akwai ƙungiyar Lalgosa da take da yawa a ƙasa baki ɗaya, waɗanda an asalin ƙaramar hukumar Lere ne suke cikin wannan ƙungiyar da suke karatu a jami'o'i daban-daban. So a turance an yi abbreviation da ake yi shi a harshen turanci na matsewa saboda sauƙaƙawa, yana nufin Lere Local Government Student Association, waɗanda suke karatu a jami'a daban-daban. So a hausance an asalin ƙaramar hukumar Lere, ɗalibai waɗanda suke karatu a jami'o'i kamar yadda na faɗa a ƙasa baki ɗaya, kowane sassa na kowane irin jami'a na kowace makaranta da take gaba da secondary school. So wacce wannan tamu ce wanda muke karatu a jami'ar mu da take jihar Kano na Aliko Dangote, specifically ɗalibai ne 'yan asalin ƙaramar hukumar da suke cikin wannan
'Yan asalin ƙaramar hukumar Lere.
Ne suke asalin cikin wannan ƙungiya. So a hausance ɗalibai 'yan asalin ƙaramar hukumar Lere da suke karatu a jami'ar Aliko Dangote da take jihar Kano a cikin garin Wudil. A reshen mu, tunda na gaya maka akwai reshe na ƙasa baki ɗaya da akwai makarantu daban-daban, misali wanda suke jami'ar Ahmadu Bello, wanda suke
Ma'ana akwai mataki na ƙasa da na jiha da kuma na ƙaramar hukuma.
Eh, duka akwai ta. So wannan tamu ce na reshen mu na ɓangaren mu.
To wannan kalma na turanci ne kuka yi amfani da shi ko dai wani abu ne aka haɗa irin naku na Kwamarawa?
Eh, kamar yadda kaji na faɗa, Bature yakan yi wani abu da malaman turanci suna ji na kan ne kuskure akan abbreviation na sauƙaƙawa kalmar turanci ne Na rarragewa saboda a samu sauƙaƙi na kar mutum ya ce Lere Local Government Student Association ya yi mai tsayi, shine a ce Lalgosa.
jajjona wasu kalmomi. Na fahimta, an yi amfani da sunan harfa ne ya ba mu wannan
Sai ya ba da wannan sunan gaba ɗaya.
Ranka daɗe, wannan ƙungiya taka tana da rijista da gwamnati ko wata shaida wanda zai nuna cewa amintacciya ce?
Na'am, alhamdulillahi, babu wata ƙungiya da za ta yi ƙarfi ko kuma ta fara activist ta yi motsi, musamman ƙungiyar ɗalibai, ɗaliban ilimi, ba tare da zuwa sun buƙaci wani abu wanda ya shafi shaida a gwamnatance ba. Wannan ƙungiya tana da shi standard wanda take amfani da shi a matsayin alamta takarda ce wanda gwamnati ta riga ta accepting, ta riga ta tabbatar da cewa gwamnatin tana aiki. Kamar misali, mu da muke jihar Kano ba mu samu daman yin hakan bai wanda ya zama successful a cikin makaranta but amma akwai ƙungiyar ɗalibai 'yan jihar Kaduna wanda ya zama mun yi affiliating da su a lokacin da ya zama duk abin da za mu yi iri ɗaya ake activities, muna takardar mu standard Wanda take aiki.
Kun yi haɗin gwiwa da su.
Sannan kuma a matakin na ƙasa baki ɗaya, kamar yadda na gaya maka, akwai na ƙungiya na ƙasa baki ɗaya 'yan Leren a cikin office ɗin chamber ɗin office ɗin Lalgosa na ƙasan baki ɗaya, akwai tamu ta makarantar mu a ciki, jadawalin duka ɗaliban makarantar, ƙungiyoyin ɗaliban da suke rijista a cikin wannan ƙungiya. Wannan yana nuna maka kenan muna tafiya da gwamnati Sannan kuma gwamnati ta san da mu, it's already registered.
Kamar yadda ka faɗa, duk kasancewan kowace ƙungiya idan aka ce tana da rijista da gwamnati, za a samu tana da tsare-tsare. To kuna da kundi ne wanda ke nuna na jagoranci?
Eh, akwai, kamar yadda na fara.
Shine abin da ake kira a turance kamar constitution.
Eh, akwai. Babu kafin ma a ƙirƙiri ƙungiyar, wanda ya ƙirƙiri ƙungiyar sai da ya ƙirƙiri constitution, kundin kenan, kafin a ƙirƙira, saboda sanin dokoki da ƙa'idoji da tsare-tsaren da za a yi a cikin tafiyar da ƙungiyar. So akwai wannan constitution, sannan kuma akwai tsare-tsare da yawa wanda yake cikin kundi. Inda na san tambayoyin ma duk za su alaƙanta da haka ne, da zan zo maka da kwafi ɗin abin, insha Allah.
Akwai gaba. To tana da manufofi?
Na'am, a ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin ƙaramar hukumar Lere da suke jami'ar Aliko Dangote da suke jihar Kano a cikin tana da manufofi daban-daban. A misali kamar manufanta, bari yi saboda yanayi na lokaci
Eh, a ɗan bamu ko da ƙwaya ɗaya biyu haka.
Ƙwaya ɗaya zuwa biyu. Na farko, manufan ƙungiyar shine haɗin kai. Abin da yake nufi da haɗin kai shine lokacin da ɗalibi ya gama secondary school a cikin gida, misali Lere Local Government, zai tafi wata jami'a, sai ya ji yaƙinin zuwa jami'ar mu. So ana samun daman yadda za a yi mu haɗa kan su tun mu haɗa kan mutum kafin zuwa wannan makaranta. Ya zama mun zama yan uwan juna, sannan mun zo makaranta mun ci gaba da tafiya a yan uwan juna.
Gudanar da abubuwa, eh.
Abu na farko kenan, haɗin kai. Abu na biyu kuma akwai taimakon juna bisa ga al'amari na sanin me ya kawo ka jami'a a ɓangaren ilimi kenan. Shi ma muna iya bacin ƙoƙarin mu ta hanyar ware wasu wanda suke da ƙoƙari a cikin, misali abokananmu ne yan ajinmu, ko kuma abokananmu ne wanda suke cikin ƙungiyar, wanda su fi wani sani ko kuma su fi wani sanin wani darasi da ya fi kowane darasi wuya, don haskaka masa ko kuma don buɗaɗa masa kafin ya kasance ya je ya samu malami, ko kuma bayan ya malami ya rabu da shi. To wannan manufa na biyu kenan, domin tabbatar da ƙara nuna mahimmancin abin da ya kawo ɗalibi jami'a.
Akan kama hannu dai ma juna domin ƙoƙarin cimma nasara akan abin da ya kai.
Duk da ka ce guda biyu, zan ƙara ɗaya, wato zumunci. To akwai zumunci kuma, muna yin ƙoƙari domin ɗabbaka zumunci a junanmu dukanmu, saboda mu ci gaba da mu'amala a lokacin da mu taimaki juna yanzu, nan gaba ba mu san wa zai taimaki wani ba a rayuwar mu gaba ɗaya.
Kawo yanzu kuna da mabiya nawa, ko in ce a 'ya'yan ƙungiya sun kai nawa?
Na'am, kawo yanzu muna da, kamar yadda kai tambaya, muna da ɗalibai ɗan asalin ƙaramar hukumar Lere wanda mu samu standard list wanda a bamu daga wajen MIS director. Abin da nake MIS director shine wanda yake ɗauke da dukkan wani information ko kuma bayanai na ɗalibai waɗanda suke jami'ar, ko da ɗan ina ne. So mun je mun yi zama da shi ta hanyar bin Amir ɗin MSS Tsoho, wanda a bamu list ɗin ɗaliban mu ɗan asalin ƙaramar hukumar Lere. In har ɗalibi ɗan jami'ar Wudil ne, sannan kuma ɗan Lere ne, ya shiga jami'ar da takardar indigene, wato takardar shaidar da kai ɗan ƙaramar hukuma ne a cikin wannan makaranta, muna da list ɗinka a hannunmu, wanda at least yanzu muna da list ɗin ɗalibai 120, banda waɗanda su gama last session, sannan kuma banda waɗanda suke aji ɗaya yanzu. A lokacin da mu je karɓa, cyber ɗin ya ɗan samu kasan technical issue, cyber ɗin bai shigar da na 'yan aji ɗayan yanzu ba. To muna da daga 'yan aji biyu zuwa 'yan aji biyar zuwa 'yan spill over. Ko da mutum yana spill ne, abin da yake nufi da spill, ka gama makaranta kuma wani ɗan kaddara ya sa zaka dawo kai wani gyara.
Ma'ana na'urar ku da mai ƙwaƙwalwa.
Eh, a lokacin bata ba da cyber ɗin 'yan aji ɗaya ba, wanda kuma muna nan mun san su, suna nan da yawa, wanda in mu haɗa at least za mu iya samun ɗalibai 153, bisa ga la'akari da ni na abin da mun samu admission ɗin gurbi shiga gurbin jami'a na ɗalibai sababbi 'yan ƙaramar hukuma kamar mutum 33.
Kuna da tsari na wakilci ne wanda za a ce kukan sa tunda ta faɗaɗa kamar haka?
Eh, alhamdulillahi akwai, bisa ga amfani da sauran ƙungiyoyi da muga suna yi kuma ana da yawa. Sannan kuma da bin wani ƙa'ida na tabbatar da wakilta wasu wanda za su yi na jagoranci ko kuma na wakilci, saboda yawan da ake da shi. Akwai waɗanda suke yi wakilai waɗanda suke gudanar da ayyuka in different part, a ɓangare daban-daban, wanda suke aiki domin taimakawa a waje daban-daban a matsayin wakilai. Akwai tsarin wakilci.
To kuna da tsarin zaɓe ne ko dai sai abin da kuka fahimci zai iya ba ku maslaha kuke gabatar da shi?
Na'am, kamar yadda kai magana akan tsarin zaɓe ko kuma abin da ya zama zai ba mu maslaha saboda yanayi. Abu biyun duka an yi su a ƙungiyar kafin yanzu. A ƙa'idan dai kundi, constitution na tsari, akwai zaɓe. So wani lokaci in ya zama an samu tan kasan yanayi na zaɓe, wasu sukan ɗauki harkan zaɓe na yin mu'amala ko kuma na wakilcin ɗalibai a mutu ko a rai, wanda bature ke cewa do or die. So a ƙa'ida dai ana yin amfani da daman yin zaɓe ne bisa ga la'akari da yanayin yadda temper pressure ɗin mutane yake.
So amma kuma ai fahimci abin is too high, yayi yawa, sai a zo a zauna a yi maslaha, a gane me ya kamata a yi saboda kar ya zama zaɓen yawo tarwatsa zumunci ko kuma haɗin kan da ake tattare da shi. Amma a cikin tsarin kundi akwai wanda muna sa rai insha Allahu zaɓen da za a yi bana, zaɓe za a yi ta hanyar yin amfani da dangwalawa, ɗan takarar da mai dangwalawa ya zo ya fahimci eh ya cancanci ya zaɓe shi a cikin harka na mu'amala.
Ya aka yi ka zama jagora ko shugaba na wannan ƙungiya? Zaɓar ka aka yi kai ma ko an ɗora ka ne bisa?
To alhamdulillah, shi dai mulki Allah ne yake bayarwa ga wanda ya so, ba dan yana son shi ba, kuma misali shi yake hanawa ga wanda bai samu ba, ba wai dan yana kinsa ba. Mu dai mun san mun iya bakin ƙoƙarin mu, mun shiga cikin gurbin yaƙin neman kujerar lokacin da ake mu'amala na zaɓen. So Na fito takara, kuma ba ni kaɗai na fito ba.
Ma'ana ka fito takara.
Mun fito da mutane.
Za ku kai ku nawa?
Lokacin mu biyu fito takara, alhamdulillah ba yawa ba, mu biyu fito takara bisa ga bin dokoki da ka'idoji na constitution wanda a fitar a ɓangaren kundin tsarin Jagoranci.
kundin tsarin jagoranci.
So alhamdulillah, a lokacin dai kamar yadda na faɗa ɗazu na maganan wanda suke ɗaukan abu da zafi, do or die, a yi mutu ko a yi rai. To alhamdulillah, mu da ta ɓangaren alhamdulillah mun tafi ne akan abin da Allah ya yi mafi alkhairi shine ko mu samu ko ba mu samu ba, mu dai mun bar ma Allah. So kuma cikin al'amarin Allah da yardarsa sai ai amfani da damar yin wannan abu da ai kai magana da za a matsayin ka'ida na biyu in wancan bai faru ba, na samar da maslaha a lokacin da idan wani abu zai faru na tarwatsa kan jama'a, saboda in wasu su ɗauki abin da zafi, do or die affairs na a mutu ko a rai. To sai a samu maslaha, a samu a zaunar da mu gaba ɗaya da 'yan takarkarin, a mana jawabi akan cewar ana buƙatan wani kai za ka yi saboda kai lokaci ya kusa gare maka a jami'ar, kai kuma kana da ragowar lokaci, wani lokaci za ka iya fitowa ka shiga yaƙin nema, kila in Allah ya yi za ka yi mulki, za ka ci nasara. Sai zama an ɗauki damar yin amfani da majority waɗanda su zama su ne mafi rinjaye a cikin malaman zaɓe da sauran al'umma na 'yan ƙungiya domin tabbatar da ni a matsayin wanda zan ci gaba da jagorancin ɗalibai.
Mafiya yawa za ka samu ƙungiyoyi da yawa jagororinsu sukan fuskanci ƙalubale da wasu abubuwa haka na matsaloli. Kawo yanzu tun da ka zama jagora na wannan ƙungiya, akwai wasu abubuwa da suka baka tarnaƙi a cikin gudanar da jagorancinka?
To ka san shi harka na mulki kana yi ne duk iya bakin ƙoƙarin ka, kuma kana bari ma Allah ya maka rabuwa saboda baka isa ka yi ba full daidai da daidai. To akwai shi, akwai ƙalubale, sannan kuma akwai abubuwan da suke kawo damuwoyi, wanda abin da yake zama damuwan shine kamar yadda na faɗa maka, lokacin zaɓe zai iya yiwuwa wane yana da mutanen shi ko kuma yana da waɗanda za su ci gaba da activities. So in ya zama an ci gaba da tafi da harkar mulki ko kuma harkar jagoranci, sai ka ga ana samun damuwoyin da wani haka kawai ne zai ji baya yin ka, baya yin mu'amala da kai, kuma ba zai yi ka ba. Wani kuma za ka samu kawai just wani dalili ne nashi a ra'ayinsa, son zuciyar shi, bari ya amfani da wani dama ya daƙile.
Sakamakon Allah ya mutane mabambanta.
Eh, mabambanta saboda ra'ayoyi na jama'a da bambanci, ko baka isa ka ce mutum dole dole wani kaza ba, saboda misali ai ba kai ka kake mu'amalan shi haka. Misali akwai ƙalubale da muke samu daban-daban kuma suna da yawa, lokaci dai ba zai bari mu zayyano su ba, amma dai akwai, kamar yadda kowane mulki akan samu haka.
Alhamdulillah, duk da cewa mun kusan kaiwa hutun rabin lokaci, amma za mu ƙara miƙo wasu tambayoyin zuwa gare ka kafin mu je. Kuma abin da na manta ban yi bayani ba, akwai a hanyar sadarwa, ma'ana lambar waya da za mu bayar don kira don amsa tambayoyi ko kuma wani tsokaci da 'yan uwa masu saurare za su yi, amma sai bayan hutun rabin lokaci insha Allah. Ƙungiya tana da kuɗi ne haka? Ƙungiyar ku tana da wani tsari na aje kuɗaɗe ko?
To alhamdulillahi, kamar yadda kowa ya sani, ƙungiya ba ta taɓa motsi idan babu. Kamar yadda bature yake cewa, "No association can move without fund." Babu wani ƙungiya da zai yi motsi ba tare da amfani da kuɗi ba. Dole ne ƙungiya tana yin mu'amala da kuɗi. So amma duba da irin yanayi na harkar ɗalibai yasa ake samun wasu damuwoyi da wasu tangarɗoɗi na ɗalibi ma yana fama da kanshi, yana yin mu'amala na yau da kullum, yaushe har ya samu daman da ya samu wadataccen kuɗin da zai iya yin wani abu har ya bayar a ƙungiya misali, ko kuma a ce ana samun kuɗi. Amma dai dan maganar kuɗi, ƙungiya ba ta tafiya sai da kuɗi.
Ina kuke samun kuɗaɗen shiga? Domin kamar yadda ka faɗa, baya yiwuwa a gudanar da harkar ƙungiya sai da abin da ya shafi kuɗaɗe.
Eh, alhamdulillah, muna samun kuɗaɗen shiga a ƙungiyance wanda wasu ƙungiyoyin masu riga sun sani ta hanya guda ɗaya zuwa biyu. Hanya na farko shine yaya za a yi a bi 'yan siyasa misali su donating wani abu wanda za a taimaki 'yan ƙungiya wanda za su amfana, wanda tun da mun hau karagar mulki mu dai ba mu taɓa yi ba.
Amma dai misali mun san ana yi a wasu ƙungiyoyi duba da wasu dalilai namu na karan kanmu. Abu na biyu kuma, akan ware wani dues. Abin da nake nufi da dues, kamar wani ɗan haraji, wani hasafi da ɗalibi ko wani ɗan ƙungiya zai iya badawa wanda bai taka kara ya karya ba, wanda idan ya bayar shi zai iya amfanuwa da shi. Kamar misali, mun taɓa yin wani analysis da wani ɗan ƙungiya, kuma mutum ne mai basira, mai tunani, wanda ya gama makarantar ma yanzu, akan cewar matuƙar muna da yawa a cikin jami'a kuma muna zaune a cikin muna rayuwa, zai iya yiwuwa wani ya shiga wani damuwan da ba zai zo ya gaya maka yana cikin damuwa ba. To mun kan ware wani lokaci mu kafa wasu kwamiti wanda za su binciki waye suke da rashin ƙarfi sosai a jami'a.
So a tallafa musu.
Na'am, a tallafa musu. So idan ya zama an ce an ware ɗan wani hasafi da wani zai ba da, wani zai ba da, in har ya zama kowa ya bayar ya tara, tunda a zango biyu ne gaba ɗaya mutum yake biya, kuma kuɗin bai taka kara ya karya, kuma shi zai amfana. More especially musamman a ce in za a yi wani meeting na zaman ganawa, za a ce to kila ya kamata a ce mafi karanci a samu ko da ɗan lemu ne na gora ko kuma ɗan ruwa wanda za a zauna a sha a wurin. So idan babu Eh, a ɗan jika saboda ɗan ji daɗi, ka tara jama'a an daɗe ba ɗan ci wani abu ba.
Don jika maƙogwaro.
To zai iya yiwuwa a lokacin a kuɗin ƙungiya za a ɗiba in an samu kuɗin a jikin ƴan ƙungiya. Kaga dai ka ba da kuɗi amma ka yi amfana. Sannan abu na biyu, a taimakon wani wanda ya zama ya shiga cikin damuwa na rashin abinci, still akan binciki ko kuma akan duba wannan asusu na kuɗi na ƙungiya a taimaka masa. Duk da haka ka samu lada a wurin Ubangiji, an taimaki wani sanadiyyar ɗan abin da ka ba da. Ɗan kaɗan baya yin yawa, sai dai kuma albarkan shi shi ne ake ta buƙata kuma ake nema kowane lokaci. To mun samu damuwa na rashin samar da wadataccen kuɗin saboda ka san yanayi kamar yadda na gaya maka, ɗalibi bai ƙoshewa ballantana misali. Alhamdulillah.
Kasancewar ƙungiyar ku ta ɗalibai ne, akwai tsari wanda gwamnati take da shi. Mafi yawa za ka ji wasu jihohi ko ƙananan hukumomi sukan fitar da wannan tsarin, shi ne abin da ake kira tallafi ga ɗalibai, abin da ban san a turanci kuke kiran shi ba, shine scholarship ko?
Eh, haka ne, haka ne.
Tallafi na ɗalibai da ake bayarwa. Shin kukan samu wannan tallafi daga gwamnati daga mataki na ƙasa ko jiha ko ƙaramar hukuma, musamman ƙaramar hukuma tun da kana wakiltanta ne?
Eh, to za mu yi amfani da ƙasan tun da nan ne mu sani, amma sai mu ɗan yi amfani da abu ɗaya wanda mu ɗan sani a sama. Kamar ban mantawa, a mulkin da ya gabata na jagorancin da ya gabata na ƙungiyar ɗalibai 'yan garin Kaduna, shugaban ɗaliban wanda yanzu shine shugaban ɗalibai na ƙaramar na Kaduna gaba ɗaya na ƙasa baki ɗaya, ya yi ƙoƙarin kawo yanda mutum zai iya cika tallafin gwamnati na Kaduna wanda za a iya tallafa mishi na makaranta. To site ne wanda mutum zai je ya cika. Sannan kuma an koya mun tara jama'a 'yan ƙaramar, ba ma iya 'yan ƙaramar hukumar mu ba, in har ɗan Kaduna ne, a cikin jami'ar mu, a cikin ɗakin taro wanda an tara mutane, sannan kuma da yawa an cicika wanda mun bibiya. To ka san irin issue na gwamnati, wasu yanzu suna jiran biya ne, wanda kuma muna sa rai za a biya insha Allah. So sai kuma a mataki na ƙaramar hukuma. A mataki na ƙaramar hukuma, abin da ya shafi tallafi na taimakon ɗalibi na kuɗi, a ƙungiyar mu dai har yanzu ba mu samu ba. In har za a ce za a baka kuɗi ne ka je kai karatu ko kuma a biya maka, amma dai muna samu a wani ɓangare daban. Kamar wani jajirtaccen matashi wanda ke kishin ɗalibai, yake kishin matasa, yake kishin ilimi a ƙaramar hukumar Lere, shugaban matasa na ƙaramar hukuma, ya yi amfani da damar sanar da mu tare da tunaninsa da wani shi ma mai ƙoƙarin ci gaba da son harkar bunƙasa ilimi a ƙaramar hukuma wanda yake karatu a jami'ar Kasu, wato Umar Sa'ad, da shi asalin Mubarak Ibrahim, don sanar da mu so ga wasu mutane wanda suke tallafa wa ɗalibai 'yan ƙaramar hukumar Lere da kuɗin su, kuma ba 'yan gwamnati ba ne.
To su ma ɗalibai ne irin ku koko dai sun ga cewa ya kamata ne su tallafa ƙila sun wuce wannan matsayin?
Eh to su Sun riga sun wuce wannan matsayi misali, tunda za a iya cewa yanzu kamar ba wani issue ko za su yi wani karatu kila zai zama wani mataki ne, babban mataki. So amma dai suna yin taimako ne da su taimaki ɗalibai a matsayin cewar sun tallafa musu da karatu. Kuma alhamdulillah sun kira mu, sun ba mu fom na cikawa domin shiga gurbin nema da farko da na biyu, kuma duk lokacin da za mu je mu kai muna samun wasu wanda za su samu. Wannan wani abu ne da ma muke jin daɗi, muke alfahari a ƙungiyar mu. Sannan kuma muna nan muna jira duk abin da Allah ya tsaga rabon mutum ne dai zai samu, amma dai har yanzu ba a samu ba dai, amma mun samu ɗalibai wanda sun riga sun cancanci a ba su wannan, kuma muna jira za a ba su insha Allah.
Bayananka suna nuna cewa kamar ba wani tallafi daga hukuma ko gwamnati, musamman daga ƙaramar hukuma wanda kuke samu ɗalibai.
Eh, kamar yadda na gaya maka, in har kuɗi ne za a baka na tallafi domin ka je kai karatu a ƙaramar hukuma, mu a dai a ƙungiyar mu ta ɗalibai ta ƙaramar hukuma da take ɓangaren reshen mu, har yanzu ba a donating ba. Amma dai bisa ga yunƙuri da zuwan chairman wanda yake yanzu wato shugaban ciyamomi na ƙaramar na Kaduna State baki ɗaya, sannan kuma chairman ɗin ƙaramar hukumar, wato Honorable Abubakar Buba, Muna jinjina masa sosai mafi babu misaltuwa saboda ƙoƙarin da yake na shigar da ɗalibai duk wani abu da za a yi domin tallafa musu. Wanda ka san abu ne dole tsari ne, tunda ɗaliban suna da yawa, ba iya mu ba ne misali, sannan kuma ba ko ina akwai su. So dole sai an shirya, sannan kuma mun san akwai ƙudurin taimaka musu da za a yi. Ban mantawa, kafin wannan lokaci ya wakilta wani ɗaya daga cikin masu taimaka masa a cikin harkar gudanar da jagoranci, wanda ya bi makarantu daban-daban daban-daban daban, yana zuwa yana iya donating ɗan abin da ba za a rasa ba na ɗan taimakon ɗalibi, ƙila ko da ɗan sai magi ne ko ɗan shugan da zai iya shan garin kwaki a makaranta.
Daga asusun shi ne ko dai daga gwamnati?
Eh to, mu dai mun samu kuɗi daga ɓangaren sa, wanda za mu iya cewa dai alhamdulillah shi ya ba mu, tunda ya turo an gaya mana, an ce mana ciyaman ya ce a zo a ba mu saƙo, kuma an ba mu, kuma mun karɓa, mun kuma
A mazauninka na jagora ko wakilin wannan ƙungiya, wani janyo hankali za ka yi a ɓangaren gwamnati wanda za ta kalli mahimmancin tallafa ma ɗalibai ɗin?
Na'am, alhamdulillah, kamar yadda na faɗa tun ɗazu a kan ƙoƙarin da ya yi na yin hakan, akwai ƙudurin hakan, sannan za mu ƙara yin amfani da damar yin bayani domin muhimmanta hakan, saboda a matsayinsu na manya, sannan kuma suke da madafun iko. To idan har za su taimaka su ga sun taimaki wanda suke ƙasa da su a ɓangaren ilimi, ina ganin kamar ba iya gina wani ɓangaren su za su yi ba, ba iya gina ƙaramar hukuma za a yi ba, za a gina misali ƙasan ne ma baki ɗaya. Tunda zai zama mutane za su amfana da yawa a lokacin da wani yana da ilimin, yana da ƙoƙarin, amma ba shi da daman tafiya makarantar, sannan kuma ya zama an taimake shi. To babban mahimmancin shine nan da ɗan wani lokaci kaɗan ƙasan ko kuma ƙaramar hukumar za ta ƙara bunƙasa cike da masu ilimi, duba da taimakon da gwamnati ta yi a lokacin da muke gani yana faruwa a wasu ƙaramar hukumomi da ake taimakon ɗalibai suna zuwa ɓangare daban kuma suna karatu a daga cikin gida Najeriya zuwa wajen Najeriya, wanda alhamdulillah akwai ƙudurin haka a gwamnatin ƙaramar hukuma zuwa jiha, wanda mun san insha Allah nan da lokaci kaɗan za a ci gaba kuma za a mana.
Muna godiya, Allah ya taimake ka. Zan ɗan koma da kai baya kaɗan dangane da maganan zaɓe da kai na wannan ƙungiya taku. Duka kujeru ne, kuna da kujeru nawa alal aƙalli?
Alal aƙalli akwai kujeru wanda akwai kamar misali na ɗaya da na biyu, mataimakin su za su kai 15.
A nan ba wai kuna Kujeru 15 kuke tafi da su.
Tunda mutane ne sun zama sun hausa hawar 100. To at least dai akan samu kowa mutane za su kai 15 da wanda yake jagoranta.
Duka waɗannan kujeru ne kuke zaɓen su ko akwai wanda dai kukan ɗauka ne ku ɗora?
Eh, kamar yadda na gaya maka, duka kujerun zaɓen su ake yi tun daga kan matakin na farko da mataimaki. A lokacin da zai iya yiwuwa idan an kafa gwamnati ne, kila shi jagoran tafiya ko kuma wasu wanda su ga akwai wasu wanda sun yi ƙoƙari ko kuma suna da ƙoƙarin son ba da ci gaba a gefe, sai a musu appointment.
Wane kujeru ne suka fi muhimmanci wanda zai zamanto dole sai an yi zaɓe a kansu?
Eh, kamar kujerar su muhimmanci zai zama dole sai an yi zaɓe a kansu, kamar kujerar jagora wanda zai tafi da harkar jagorancin mulki, wato president.
Gaya mana ɗaya, biyu zuwa huɗu.
Sai kuma kujerar magatakardan ƙungiya wanda zai ringa ɗaukar duk wani bayani na ƙungiya yana ajiye a wurin shi, kuma shi zai ringa bayani idan an je ko ina a wurin ƙungiya ko kuma a wurin wani al'amari. Sai kuma kujeran kuɗi, wannan ka sani sai very sensitive kujera, kujera ce mafi hatsari sosai wannan kujera, da kuma ɗayar kujerar nan mai ma'aji, wancan kujeran kuɗi mai karɓa, sai kuma mai ajiye kuɗin. Duka waɗannan kujeru ne wanda dole dole sai an yi zaɓe. Sai na ƙarshe ka ce wurin zan ƙara ɗaya biyar, wato mai yaɗa al'amari, mai yaɗa duk wani jawabi da yake ƙungiya.
Jami'in hulɗa da jama'a.
Jami'in hulɗa da jama'a, wato public relation officer A turanci PRO, wanda shi ma dole sai an samu wanda ya iya bayani, ya iya kuma rubutu da zai iya yaɗawa a cikin lumana da harshe mai kyau kowa ya fahimta.
Wanda kuke kira PRO. Alhamdulillah, muna godiya. Kafin mu je ga hutun rabin lokaci, yaushe ne wannan lokaci na zaɓe naku zai gudana? Kasantuwan ba mamaki ka ɗan jima a kan kujerar, ba mu sani ba ko wa'adi ya yi ko kuma akwai ragowar lokaci.
To Alhamdulillahi, a kundin tsarin mulki na ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin ƙaramar hukumar Lere da suke jami'ar Aliko Dangote da take garin Wudil, mun zo mun same shi a cikin tsari, ana yin zango biyu ne, zangon farko da zangon ƙarshe, wanda a dunkule ake cewa session da turanci. So za a yi zango ɗayan nan a lokacin da ake gudanar da al'amari na mulki. To an samu damuwoyi na yanayin ƙasan da ya ɗan canza a bara. A lokacin da a yi zaɓen da lokacin da za a yi rantsarwan duka an gama, an fita, an gama zangon da waɗancan mulki su ƙare, jagoranci su ƙare, a zo a kafa wasu lokacin ba a makaranta, har a samu tangarɗan tafiya yajin aiki, kuma an daɗe a wurin yajin aiki, sai zama an shafa mafi yawan lokaci ana yajin aiki a gida ba a fara gudanar da mulki ba. To shine yasa kila wasu masu kallo na, yan uwana yan asalin jami'ar mu, za su yi tunanin ko an daɗe ana mulkin, Da ba a daɗe ba, har yanzu ba a ƙara lokacin ba saboda yanayi na ka'idan tsarin kundi da mun bi.
Yanayin
Amma dai alhamdulillahi lokaci ya ja, tun da yanzu muna zango na biyu ne, an gama zango na farko, wanda insha Allahu muna sa rai a cikin ƙanƙanin kwanaki jagororin da suke kai yanzu za su sauka saboda a kafa malaman zaɓe su tantance wanda za su fito takara da wanda za su yi takara da kuma wanda za su zaɓi takara.
Bisa yadda kundin Tsarin jagorancin ku ya gudanar da sashi na zaɓe.
Na zaɓe. Sai a zo a gama gaba ɗaya, a zo a zaɓe, kowa ya fito, sannan kuma a kafa sababbin.
Kana da ɗan takara wanda ko 'yan takarar karu wanda za ka goya musu baya, kila ba mamaki kasantuwan kaga yanayin himmansu da sauransu?
To alhamdulillahi mun yi mu'amala da mutane daban-daban a mulki daban-daban, mulki ɓangare daban-daban, bisa ga ganin ƙoƙarinsu da jajircewarsu, sannan kuma mun san cewar sun cancanta, sannan lalle lalle za su iya. So, abin da ya shafi maganar ina da ɗan takara ko ban ɗan takara, wannan yana zuciya na ne, yana ra'ayina ne. Zan iya bakin ƙoƙarina na ga na samar da wanda zai ya cancanta, ya cika ka'ida, kuma ya zama zai iya taimakawa bisa ga ƙoƙarin ci gaba da abin da muke yi daidai a iya bakin ƙoƙarin mu, inda mu kuskure kuma ya gyara, tunda ɗan adam ajizi ne. Eh, amma kuma za dai mu tsaya mu duba mu ga wanda su cancanta mu yi abin da ya dace.
Idan aka Idan aka yi maganar ɗalibai, yakan haɗa da maza da mata.
Bar mu Allah zaɓi.
Kukan yi wannan tafiya ne, musamman lura da shirin namu na Miƙo Hannu Mu Je Mu ne, kukan tafiya tare da mata ko kuna ware su?
Alhamdulillahi dole ne ana tafiya da mata, tunda ƙaramar hukumar a haɗe ke da mata da maza, sannan kuma still a jami'ar duka muna nan tare da mata da maza. Muna tafiya hakan mu ne bisa ga amfani da wani abu da bature ke cewa gender inequality, tunda a wasu kujerun zaka samu mata ne ma jagororin dole, sannan kuma a cikin yan ƙungiya duka membobin su ma akwai mata a cikin tafiya duka, alhamdulillah, ba tare da
Kuma su ma sukan fito su kasance ciki ana gogayya da su cikin masu takara ko
To ai ka san da yake al'amari na mata, wasu suna da ɗan yanayi na jan jiki ko kuma in ce tsoro ne ko zan ce wai, amma dai ba a rasawa wanda zaka samu wasu 'yan ƙungiya suna ƙoƙari suna shiga ana yi da su. Amma dai mu da yake namu, kamar yadda na gaya maka, ba irin do or die affairs ɗin ake ba, irin ko a mutu ko a rai ɗin ake yi ba, amma dai suna shiga, sannan dai suna iya bakin ƙoƙarin su, suna yin abin da suka za su iya har a kai ma wannan abu da ake so a cimma nasara.
Akwai wanda suke da kujera a daidai wannan lokaci?
Eh, akwai su wanda suke da kujera a daidai wannan lokaci kuma ta mata.
Kowace irin kujera ce?
Akwai kujerar mataimakin shugaba, wanda a ka'idar tsarin kundi na mulki na farko akwai shugaba namiji ne, sai kuma mataimaki na farko namiji wanda za mu fara yin shi a wannan tsari, sai kuma mataimaki na biyu kujerar mace ce, wanda automatically definitely yanzu haka akwai ta kuma na mace ce, sai kujerar ajiyan kuɗi, wanda dama a ka'idar da mu zo mu gani kafin mu ma jagorori na baya sun ce kujerar kawai iya zalla mace ce za ta yi activities a kai. To alhamdulillah akwai mata a ciki wannan kujeru da na gaya maka.
Alhamdulillah. Za mu tafi hutun rabin lokaci, wanda insha Allah bayan kuma an dawo ne za mu ba da namban kira wanda 'yan uwa masu kallon mu da kuma masu sauraron mu za su kira insha Allah.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Za mu babba baƙon mu ya ɗan sha ruwa haka.
Alhamdulillah, masha Allah.
Assalamu alaikum.